الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. نعم كذا.
Za mu tashi babu ɗahara.
باب طهارة الماء والثوب والبقعة. Nan za mu tashi.
Na'am.
To, yau Talata 21 ga watan bakwai, hijira tana da 1443, wanda ya kama 22 ga watan biyu, miladiya tana da 2022. Za mu shiga darasin littafin Risala na Abdullahi ibn Abi Zaid al-Qairawani,
Na'am.
wanda ya yi a fiƙin Malikiya ba.
Na'am.
Babu taharatil ma'i wa thawbi wal buqa. Wannan babi za mu karanta tsarkin ruwa, wa saubi da tsarkin tufafi, wal buqati da tsarkin guri, wanda wa'annan tsarki ukun su suke tabbatar da taharatul khabas. Idan aka ce taharatul khabas, shine a samu tsarki na gurin da za a yi sallah, da tsarkin tufafi, da tsarkin jiki.
Na'am.
Sannan kuma wannan tsarkin gaba ɗaya ba zai ba sai an samu tsarkin ruwa, ma'ana ruwa mai tsarki.
Na'am.
Wa ma yujzi'u min al-libasi fi salati. Sannan za mu karanta abin da zai isar na tufafi a cikin sallah. Idan mutum ya zo sallah, tufafin da zai isar da shi ya yi sallah. Wal musalli yunaji rabbahu. Farko dai mai sallah yana ganawa ne da ubangijin shi.
Na'am.
Saboda haka fa alaihi an yata'ahaba lizalika bil wudu'i aw bil tuhuri. Kaman ka tambayi menene dalilin da yasa aka ce duk mutumin da ya zo zai yi sallah yayi alwala, in ba shi da ainihin tsarki na wanka ma ya je wanka.
Na'am.
Shine aka ce to ayin ka lura mai sallah yana ganawa ne da ubangijin shi.
Na'am.
Saboda kaga lalle kenan ya zamo wajibi a kan shi yayi shiri, yayi tattali lizalika, domin wannan ganawan.
Na'am.
Da me zai tattali? Ya ce bil wudu'i, da alwala, idan ƙaramin kari yake tare da shi, aw bi tuhuri, ko kuma da tsarki na wanka, in wajaba alaihi tuhuru, idan wanka ya wajaba a kan shi.
Na'am.
Kaga a nan sai kamar yayi koyi da Alqur'ani da ya ce in kuntum junuban fatahharu.
Na'am.
Amma an ka lura tsahara din da ƙaramin da babban duk tsahara ne, amma sai ya ba wa ƙaramin kari alwala, ya ba wa babban kari wanka.
Na'am. Na'am.
Saboda ko a Qur'ani ma da ya zo idza kuntum ila salati fagsilu wujuhakum kaza kaza kaza, sai ya ce in kuntum junuban fatahharu.
Na'am.
Kaga sai amfani da kalmar ɗahara a wajen babban ainihin hadasi.
Na'am.
Wa yakunu zalika bima'in tahirin. To shi wannan alwala ko wanka din gaba ɗaya sai ya kasance ana yi ne bima'in tahirin, da ruwa mai tsarki, ghairi mashubin, ba abin cuɗanyawa bi najasatin, da najasa ba.
Na'am.
Kaga maimakon ya ce tahirin mutsahirin kamar yadda ya zo a wasu littafan fiqhu, sai kawo tahirin ɗin, dan ruwa sai ya haɗa sifa biyu, mai tsarki, mai tsarkakewa.
Na'am.
Akwai ruwan da mai tsarki ne mai tsarkakewa, akwai ruwan da mai tsarki ne mara tsarkakewa, akwai ruwan da mara tsarki mara tsarkakewa.
Na'am.
To mara tsarki mara tsarkakewa ba shi da wani abu illa a zubar da shi.
Na'am.
Mai tsarki mara tsarkakewa za a yi amfani da shi a al'ada, amma ba zai yi amfani da shi a ibada ba.
Na'am.
Amma mai tsarki mai tsarkakewa shine za ka iya al'ada da shi, za ka iya ibada da shi. Shi za mu karanta yanzu.
Na'am.
Shine yake bima'in tahirin, da ruwa mai tsarki, ghairi mashubin bi najasatin, ruwan da ba cuɗanya shi da najasa ba.
Na'am.
Sannan wala bima'in qad tagayyara launuhu, ba zai yiwu yayi wannan tsarki ƙaramin da babban gaba ɗaya da ruwan da qad tagayyara launuhu, kalan ruwan ya canza, li shay'in khaladahu, saboda wani abin da ya cuɗanye shi, min shay'in najisin aw tahirin, daga abin da yake najasa ne, aw tahirin, ko mai tsarki ne, ya shiga ya cuɗanya ruwan ya jirkita shi.
Na'am.
To wannan ainihin abin da ya jirkita ruwan, ko najasa ne ko mai tsarki, to wannan ruwan ba za a yi amfani da shi ba.
Na'am.
Illa ma gayyara launahu al-ardu, sai dai ruwan da ƙasa ya ainihin jirkita kalan shi, ya jirkita launin shi, ya zamo abin da yasa kaga ya canza saboda ƙasan gurin ne.
Na'am.
Allati huwa biya, wanda wannan ƙasan shi ruwan yake tare da wannan ƙasan.
Na'am.
Min sabakatin, Na kaman ƙasan gishiri, aw ham'atin ko kanwa, aw nawiha aw nawi ma ko makamancin su, tunda duk inda ƙasan guri yake in ka ɗebi ruwan gurin sai ka ga yana ainihin nuna ma ƙasan gurin ko ɗanɗano ko wari ko kuma ainihin kala.
Na'am.
Wa ma'ul sama'i, ruwan sama, wa ma'ul uyuni, da ruwan ƙoramu, wa ma'ul abari, da ruwan rijiyoyi, wa ma'ul bahari, da ruwan kogi, tayyibun tahirun. Wannan ruwa duka mai tsarki, wa ma'ul abari, da ruwan rijiyoyi, wa ma'ul bahari, da ruwan koguna, ruwan kogi, tayyibun, wannan ruwa duk mai tsarki ne, tahirun mai tsarki ne, ma'ana tayyibun mai daɗi ne, tahirun mai tsarki ne, mudahirun mai tsarkakewa ne.
Na'am.
Wayannan ruwa ne.
Na'am.
Masu mai tsarkakewa ne lin najasati, ga najasosi gaba ɗaya, matukan je ruwan sama ne yadda aka taro shi a sama, ko ruwan ƙorama ne yadda ya bulbulo, ko ruwan rijiya ne yadda aka ɗebo, ko ruwan kogi ne yadda aka ɗebo, to wannan ruwan mai tsarki ne, mai tsarkakewa ga najasosi.
Na'am.
Wa ma guyyira launu bi shay'in tahirin, amma duk ruwan da aka canza kalan shi da wani abu mai tsarki, wanda wannan abun hallafi zuba yayi cikin ruwan, to fa zalikal ma'u tahirun, wannan ruwan mai tsarki ne, amma gairu mudahhirin, ba mai tsarkakewa ba, fi wudu'in, cikin alwala ba za a yi da shi ba, aw tuhurin, ko wanka ba za a yi da shi ba, aw zawali najasatin, ko gusar da najasa ba za a yi da shi ba.
Na'am.
Kaga yanzu a nan wajen gusar da najasa ɗin nan zaka samu kusakurai da yawa, sai kaga mutum kayan shi mai najasa ya ɗiba ya ba wa mai wanki, shi kuma mai wankin nan an kawo kayan nan gaba ɗaya kwaɓa su zai gaba ɗaya wanke shi. Tun farko ma tukuna ba a gaya mar ma da najasa ya wanke najasan ba. Sannan ruwan da za a wanke najasa ba zai yiwu a wanke da ruwan da aka canza shi da wani abu ba. Saboda haka dole ne in kana da kaya mai najasa kan ka ba mai wanki, kama gurin najasan ka kawar da najasan. Dan in ka bashi shi ai ba a gaya mar ma da najasan ba, kuma in ka gaya mar ma shi ai ba mai wanke najasa ba ne, mai wanke datti ne. Saboda haka kawar da najasa dole sai da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa.
Na'am.
Wa ma gayyaratun najasatu, duk ruwan da najasa ya canza shi, ya jirkita shi, najasa ya shiga cikin shi har ya canza kala ko ɗanɗano ko wari, falaisa bi tahirin wala mutahhirin, wannan ruwan ba mai tsarki ba ne, ba mai tsarkakewa ba ne.
Na'am. Na'am.
Wa qalilul ma'i, kankanin ruwa, yunajjisuhu qalilun najasati, kankanin najasa yana najasantar da shi, wa in lam tughayyirhu, ko da bai jirkita shi ba. Kaga nan ya sha bamban da karatun da ka karanta a Izziya. Zaka ce a Izziya yana cewa in kana ma'u qalilatan wan najasatu qalilatan, ya ce yukrahu minhu wudu ko? To shi a nan ya ɗauki ɓangaren cewa in dai ruwa kaɗan ne, yunajjisu qalilun najasa, kankanin najasa zai najasantar da shi. Wannan kuma duk sai ka bi babin usul, a nan ne za ka samu a ina aka samu wannan magana.
Na'am. Na'am.
Wa in lam tughayyiru, ya ce ko da bai jirkita shi ba, tunda ko in ka je wajen ainihin, idan aka samu, in aka samu ainihin mu'arada tsakanin asali guda biyu, in aka samu mu'arada tsakanin nassi guda biyu, ba za a ce in an duba in am ne ko khas ne, ko ɗaya am ne ɗaya khas ne, za a yi taksisin umum ɗin da wannan. To amma an duba wannan am ne ta wani fuska, khas ne ta wani fuska, wannan ma am ne ta wani fuska, khas ta wani fuska, sai aka ce za a yi taksisin umumin kowanne da ainihin a taksisin ɗan uwan shi. To kaga a nan in ka lura hadisin da ya zo akan ruwa ya ce ruwa ba abin da zai canza shi sai dai abin da ya ainihin jirkita kalan shi ko ɗanɗanon shi ko warin shi. Akwai hadisi haka ko alma'u la yunjizu shay'un illa ma ghayra launahu aw kaza kaza da sauransu.
Na'am.
Akwai kuma inda yake idza balagal ma'u qullataini la yahmilu najasa ko la yanjus ko. To kaga yanzu wannan ya ce in ruwa ya kai tulu biyu to wannan ruwan ba zai ɗauki najasa ba. Nan kuma ya ce ba abin da zai najasantar da ruwa sai abin da ya jirkita kalan shi ko launin shi ko wani. Kaga a can ya faɗi adadi, ya yi taksisin shi da ainihin yawa, amma kuma bai yi taksisin shi da jirkitar launi ko kala ba. A nan kuma bai faɗi yawa ba, kawai sai ya faɗi kalan ko ɗanɗano ko wari. Sai mu ce to a nan kaga an yi taksisin shi da ainihin jirkita, a can kuma an yi taksisin shi da yawa. Sannan a can wajen ainihin wannan taksisin bai shiga can ba, tunda can ba a faɗi ainihin ko kala ko ɗanɗano ko wari ba, aka ce kawai ya kai yawa kaza. A nan kuma da aka zo ba a faɗi yawa ba, amma ni taksisin shi da kala ko ɗanɗano ko wari. Shine malamai suka ce to sai mu ɗauki taksisin wannan, Sai mu ɗaura shi akan wancan network ɗin, sai a ce komi yawan ruwa in je har ɗanɗanon shi ko kalan shi ko warin shi ya canza da najasa, to wannan ruwan ya zama najasa. Kaga can ya ce idza balagal ma'u qullataini la yanzu, sai ka ce illa ma gayyara launahu aw qamahu aw riyahu. Kaga kai taksisin wancan da wannan. Sannan shi wannan tunda ba a faɗi yawa ba, sai kai taksisin shi da cewa idza balagal ma'u qullataini a can ta kaga idza lam yablu qullataini kenan. Idan ruwan bai kai tulu biyu ba, to ko najasan bai jirkita shi ba, ya shiga ya zama najasa. Kaga karatun mai risala ya fito kenan. Kaga shi a nan mai risala ya ce ruwa kaɗan, kaga bai kai kullatai ba, yunajisu qalilun najasa. Yawa, to da haka ake fitar da karatutuka. Wajillatul ma'i, ƙarancin ruwa, ma'i kamil gasili tare da kyautata wankewa, wannan karanta ruwan sunnatun sunna ne. Wasarafu barna kuma minhu daga ruwa, wannan guluwun zurfafawa ne, wa bid'atun kuma bid'a ne mutum yayi barnan ruwa a alwala ko a wanka. Saboda me? Saboda waqatu wa rasulullah, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala bi muddin da muddin nabi ɗaya. Wa huwa shi mudu ɗin nan shine wazn nauyin riɗilin riɗili ɗaya, wa sulusin da sulusin riɗili a irin riɗili na ainihin kamar Baghdad da ake awo da shi. Wata tsahara kuma yayi wanka bi sa'in da sa'i ɗaya. Shi sa'i wa huwa arba'atu amdadin, shine mudu huɗu, bi muddi alayhi salatu wassalam, da mudun manzo Allah alayhi salatu wassalam. To kaga yanzu a nan a can ya ce ma qillatu mai ma ikamil gasili kawai, kuma ya ce ma yin hakan sunna ne, barnan ruwa bid'a ne. Wajen barnan ruwan ya ce to bari ka ji annabi yayi da mudu ɗaya alwala, yayi ainihin wanka na mudu huɗu. Kaga da gaji ka san ba a yi barnan ruwa a gurin nan ba. To amma a can ko bai kayyade ma kai ma ka yi da mudu ɗaya ko mudu huɗu ba, saboda ya danganta da yanayin jiki. Ala ayi halin dai almar'u faqihu nafsi, kai yadda ba kai barna ba kawai. Yawwa.
Wata wani malamin Najeriya cewa wai da ya zo wajen wasilatul ma'in nan, sai ce wai lokacin Madina babu ruwa.
Wallahi ni ma a Morocco ma na ji wani babban malami yana faɗan haka, yana cewa wai ai zamanin babu ruwa ne, saboda haka yanzu an samu yalwan ruwa. Saboda haka yi a faransa da nake wannan a Morocco na ji wani babban malami babba ya me suke cewa, kasan sun ce Ustaz ne professor ko, to Ustaz ne babba, kuma a fiqh yake karantarwa, shine malamin fiqh ma na ɓangaren mu gaba ɗaya. Amma yake faɗan haka kuma ban san da yake, ka san ilimi yana da yawa. Mu sai a yanzu muka karanta a malikiya a nan zaka ji yana cewa walau fi narin jari. Akwai inda za ka gani ma fikin kana karanta ana cewa ka karanta ruwa walau fi narin jari, ko da kana korama mai gudu. Ka san dai ruwan kogin da yake gudu, ko ruwan kogin da yake gudu, ka san dai ba ruwan da ya kai, tunda kai ma baka san yawan shi ba. Ruwan da aka ce gudu yake kawai yana wucewa, ya za a yi mu gane yawan shi? Balle a ce ma yau ana ƙarancin ruwan da karanta ruwa, ka gani? To amma gaskiya ni ma na ji, ka gani? Shine ya ce wa taharatul buqati, tsarkin guri, lissalati ga sallah, wajibatun wajibi ne ka samu guri mai tsarki. Wa kazalika taharatu saubi, haka nan tsarkin tufafi shi ma wajibi ne. Faƙila, to an ce malamai sun ce inna zalika fiya wajibun wujubal fara'idi, wannan tsarkin guri da tsarkin tufafi din wajibi ne wajabci irin na farillai, wanda idan ka bari za mu ce sallah ta ɓaci. Wakila wasu suka ce a'a, wujubar sunanin mu'akkada, wajibi ne amma irin wajabcin sunnoni abin karfafawa. Kaga shi yasa ma a nan saboda irin wannan khilafan zaka ji an ce wa man salla biha nasiyan wata zakar ba da salami, sai a ce a adafi wakati. Mutum ya yi sallah da najasa da mantuwa bai sani ba, sai da ya yi sallama sannan sai ya tuna ko kuma ya ga najasan, to yanzu akwai sauran lokaci ya sake sallah. Ba sauran lokaci sai mu ce saboda wa'inda suka ce dama wujuba sunanin mu'akkada ne, bari sunna mai ƙarfi a sallah ko baya ɓaci sallah, sai mu ce sallah ta yi. Wa yunha anis salati fi ma'atinil ibli, an hana yin sallah a madurƙusan raƙuma, wa mahajjati ɗariƙi da tsakiyan kan hanya, mutum ya zo tsakiyan kan hanya inda ake wucewa ya tsaya ce zai sallah, kaga zai shiga haƙƙin jama'a. Wa zari baitin layi, da bayan ɗakin Allah, ka hau kan ɗakin ɗin ɗakin Allah alharami mai alhurma, Duka an hana yin sallah a wayannan guraren. Wal hammami, da ɗakin wanka, haisu la yuqanu minhu bi tahara, yayin da ba tabbatar da tsarki a ɗakin wankan ba. Sauran guraren kaga ba tsarki ne illan hanawa ba, amma ɗakin wanka shi tsarki shine illan hanawan shi. In je ka tabbatar da guri ne mai tsarki, ya zama kamar sauran ɗakuna, za ka iya yin sallan ka a ciki. Wal mazbalatu, juji, wal majzarati, da ainihin kwata mayanka, duka makaruhi ne yin sallah a wayannan guraren. Wa maqabaratil mushrikin, da makabartan mushrikai, wa kana'isihim, da coci cocin su, duka dan mutum yayi sallah a gurin ba za a ce bai da sallah ba. Yanzu misali ka je wani harkan ka, ko kana dan yankan farce ko dinkin hula ko na abu, wani ya gayyace ka a coci, kana yankewar farce, an yi kiran sallah, za ka iya alwalanka kuma kai sallan ka wannan gurin, shikenan, iyaka dai ka aikata makaruhi. In ba kure ma ce ba kenan. In ko ta kure ba wani inda za ka yi sallan sai nan, ka ga shi kenan ƙarancin ma sai ya gushe. Wa aqallu ma yusalli fi rajulu, mafi ƙarancin
Na yi ya faro da cewa yin ha sannan ya kawo nan.
na Eh.
Na yin na.
Eh, na karaha ne kenan mana, na karaha ne, na yi karaha ne.
Na'am.
Aha.
Wa aqallu.
Wa aqallu ma yujzu fi rajulu, mafi ƙarancin abin da namiji zai yi sallah a ciki shine saubun satihun, tufafi mai suturcewa.
Na'am.
Mutum ya samu tufafi mai suturcewa, min jir'in, shine riga ɗinkakke, aw rida'in, ko kuma mayafi wanda zai lulluɓe jikin shi.
Na'am.
Wa dir'u alqamisu, abin da ake nufi da dir'u shine alqamisu, riga.
Na'am.
Wa yukrahu, an karanta, an yusalliya bi saubin, mutum yayi sallah da tufafin da laysa ala aktafihi minhu shay'un, babu komai akan kafadin shi, ma'ana kawai yayi sallah a wando kadai, ba komai akan kafadin shi, makaruhi ne.
Na'am.
An fi so in ka sa wandon kafadan ka dan samu ko ya shara ko na abu ka yafa, ya zamo saman ma an rufe. Fa in fa'ala, idan mutum ya aikata haka ba, lam yu'id, ba zai sake sallah ba, sallar shi ta idan ya rufe iya inda rufe shi yake zama wajibi. Wa aqallu ma yujzi'u al-mar'atu, mafi ƙarancin abin da zai isar da mace min libasi, na tufafi, fi salati, a cikin sallah, shine addir'u, ta samu riga, alhasifu, mai kauri, asabigu, mai cikakken saƙa. Kaga akwai bambanci tsakanin hasib da sabiq. Idan aka ce hasib,
Na'am.
Kishiyan shi shine ainihin shara-shara. Kaga akwai tufafin da mai cikakken saƙa ne amma shara-shara ne, ana ganin jiki a ciki, to mace ta kiyaye wannan. Sannan an ce asabiq, mai cikakken saƙa, akwai wanda hasib ɗin ne gashi nan ko ina inda yake saƙen ba zai yi ga jiki ba, amma akwai fuji fujin da kana iya hangen jikin, kamar irin su leshi. Kaga akwai leshin da za a mai kauri ne, amma inda yake fujin kuma na ganin jiki. To duk sai an kiyaye wannan. Ya zama alhasib as-sabiq, mai kauri ko mai cikakken saƙan da ba wani gurin da yake huge wanda zaka iya ganin jiki.
Na'am.
Allazi yasturu zuhura qadamaiha, wanda kuma shi wannan tufafin zai rufe har bayan kafafuwanta, ma'ana an ta sake shi zai zo har kafa ya rufe gaba ɗaya. Sannan waki marun, ta samu malullubin kai, ta taƙannau biyu, wanda za ta lulluɓe kanta da shi. Mace sai ta samu wannan, shine mafi ƙarancin abin da za ta yi sallah da shi kenan. Wato Bashir bi kaffai hal arda, kuma mace ta rungumi ƙasa da tafukanta, fi sujudi, a cikin sujada, mislar rajuli, kwatankwacin namiji, ma'ana yadda namiji zai ɗaura hannun shi akan ƙasa, ita ma ta ɗaura, dan dama tafin hannunta ba al'aura ba ne, ba ce ta rufe ba. Babu sifatil wudu'i wa masnunihi wa mafrudihi.
Na'am.
Babin sifan alwala da abin sunnantawa na alwala da abin fardantawa na alwala, ma'ana alwala farillan shi da sunnonin shi za mu karanta. Wa zikirul istinja, da kuma ambatan kama ruwa, wal istijmari, da yadda mutum zai hoge, duk za mu karanta. Kaga usulubin risala mafi yawa in zai kama yana kama abin a bisa sifa ne, ba zai ware ma wannan farilla wannan sunna ba. Shi yasa a babin ma yake zai kama sifan alwala, abun sunnantawa da abun farlantawa. A cikin babin nan dai ka karanta, ko bai ware ma kaza farilla kaza sunna ba, dai ka san ka karanta sunnoni da farillai na alwala a ciki.
Na'am.
Walaysa al-istinja'u mimma yajibu an yusala bihi al-wudu. Kama ruwa bai zamo yana daga abin da ya wajaba sadar da alwala da shi ba. La fi sunanin wudu'i, baya cikin sunanin alwala, wala fi fara'idi, baya cikin farilan alwala.
Na'am.
Wa huwa min babi ijabi zawali najasati bi, yana kawai daga babin Wajabcin gusar da najasa ne biyi da shi kama ruwa.
Na'am.
Ba wai kamar yanzu misali in ka je musamman mutanen ƙauye, wai daga lokacin sallah ya sai a ce ga buta ga ban ɗaki ka je ka kama ruwa. Kamar kama ruwan ana ganin kamar wani sharaɗi ne na ainihin alwala, ba sharaɗi ba ne. Kawai in kana ji ka je ka kama, ko da ka ɗan yi fitsari baka kama ruwa ba, to yanzu wajibi ne ka je ka gusar da najasa.
Na'am.
Saboda babi ne na gusar da najasa, ba babi ne na ainihin sunna ko farilla na alwala ba.
Na'am.
Kuma wannan gusarwan bihi ko da shi kama ruwa, au bil istijmari ko da yin hogi. Saboda me ya ce li Allah yusalli biya? Saboda kar mutum yayi sallah da najasan fi jasadi a jikin shi. Ka san idan mutum ya je tsuguno, a wannan tsugunon ya hada abu biyu ne, akwai hadas akwai khabas. Hadas shine fitan najasa, khabas kuma shine wannan najasan da ya taba jikin shi lokacin da yake fita. Saboda haka yanzu da mutum zai je ya fitsari, ya yi fitsarin nan ko bayan gari, yana nan yana nan lokacin sallah ya bai samu ruwan kama ruwa ba, ya manta da ya yi fitsari, sai ya yi alwala zai yi sallah. Bayan ya yi alwala sai ya tuna shi fitsarin nan bai tsarki ba, to kar ka ce alwalan shi a karye fa, alwalan shi bai karye ba. Kamar yadda ka san mutumin da da najasa a jikin shi ya yi alwala, iya kar ya je wanke wannan najasa. Shine kaɗai yanzu abin da yake kan shi, kar ya yi sallah da najasa ya je wanke. Babin ainihin kama ruwa kenan. Sai ya san yadda zai yi je kama ruwan ba tare da alwalan shi ya rushe ba. Zai yi mana.
Na'am.
Zai yi mana. A me yasa? A to shi kanshi zakari an ce ka shafe shi da hannu mubashir.
Wato
In ka je ka samu leda ka safa, ko ka samu yankicin ka ko an gulau ka rufe, ba shi kenan ba. Ka gani? Saboda dama ya taba shi da tafin hannu, ko ba ga yana ribiya ma ya kawo ba? Eh, bi faɗi ne kafi au bi bai ma mubashara, har ma yake cewa idan ya zama fauka satirin ne walau khafifan ba.
Na'am.
Yace in ya fauka satir ne ko da satir din khafif ne, ya ce bai wani ma alwala ba.
Kamar leda.
Kamar leda ko kuma kamar hankulan ma ba ga yana ana siyarwa ba, hankulan ba sai ka saka ba.
Malam, mutum ma in yaje zai tsallaka kogi kuma cikin gari kan zai.
Yawwa, ya shiga ruwan ne ya tsallaka ya yi shi kenan ba. Kaga ba ko ba shi ya ma dama.
Kwarai, mun karanta.
Ka gani? Saboda haka wannan babi ne na gusar da najasa, kar mutum ya yi sallah da shi, ba babi ne hadas din ya riga ya fita.
Na'am.
Yawa yanzu din da kai alwalan ka je za ka kama ruwa, ai ba wani hadas ne zai fita ba, matsalar ka yanzu kawai ka gusar da wannan najasan ne. Saboda haka ba sunnan alwala ba ne, ba farillan alwala ba ne kama ruwa in an zo za a yi sallah.
In kuma daman bayan gida ne ba matsala.
Ba matsala, shi dama dan mutum ya taɓa lura ai ya ga alwalan shi yana nan.
Shi ne hannu mu bashi ruwa. Na. Na.
Kala za mu iya fahimta daga wannan a lokacin da najasa yake fita shine hada.
Na? Eh, shi ne hadas.
Amma ya gama fita.
A ba lokacin da najasan yake fita za ka ce shi ne, an ka ce shi ne hadas ma'ana najasan ne hadas, kuma ba najasan ne hadas ba, fitan.
Fitar shi ne hada.
Fitan shi ne hadas, shi najasan sunan shi kabar.
Eh, in ya gama fita kuma khabar.
Ba wani ya gama fita ba, ko yana kan fita ko bai gama fita ba, lokacin da yake kan fita ma me hadas ne kabas. Hadas din fitan nashi ba shi kanshi ba, kabas din shi kanshi najasa. A gane zancen? Kabas din shi najasan.
Hadasa hadisin ne.
Yawwa, hadasa hadisin ne kawai lokacin da yake faruwa yake fita, wannan fitan shine ainihin ya karya ma alwala.
Shi alwalan shine hadas kawai. In kai alwala ka ɗauke hadas.
Yawwa, karyewan alwalan shine ainihin hadas, yin alwalan shine ɗauke hadas ɗin.
Na. Na.
Yawwa, me yake kawo hadas ɗin shine fitan wannan abin, fitan shine hadas. In ya gama fita to yanzu inda ya taɓa ɗin, wannan abin da ya taɓa sunan shi kabas.
Na.
Yawwa, saboda haka wanke shi kuma baya ya shafi alwala ba.
Shay'un ma'anawi kenan.
Yawwa, ma'anawi da hissi. Shi hadas ma'anawi ne, kabas kuma hissi ne, najasan da kake gani.
Na.
Aha.
Wa yujzi fi'luhu
Wa yujzi'u fi'luhu bi ghairi niyyatin. Kaga shi yasa wani malamai lokacin wani mun je Morocco, shine shehi da yake mar nasiha, wani dan shehi ne yake cewa to in kun je za ku ga abun mamaki, za ku ga wani malami harufa zai zo ya karantar da ku, ya ce ku mai da hankali kar ku ce da ma kun iya. Yace dan a wannan din sai ka fahimci abin da baka taba ji ba. Kuma haka ne. Yanzu risalan nan wani ya shekara 30 yana karantawa, amma ana zuwa an maimaita karatu sai ka ji wani abin da baka taba ji ba. Haka ne. Sai ga gashi nan babban malami professor, sai ka ji an ce malami ne na huruf, amma idan ya zo irin yadda zai karantar da ku huruf ɗin sai ka ga ya sha bamban da yadda ka sani.
Na.
In ya rubuta amma alif ɗin sai ya ce ma me yasa aka ce mar alif, me yasa yayi wannan tungun, me yasa yayi kaza, sai ka je yana karantar da kai wasu abubuwan da kai baka taɓa ji ba.
Na.
Amma kuma haka sai ka ji an ce malamin huruf a nan ko a firamare ba ana cewa malamin huruf ba, ana rena shi ma ana ne. To shi zai ga professor an ce malami ne mai karantar da huruf. Amma in ya zo yadda zai huruf din sai ka ji abin da ko a garin ku babban malami ya zo ma zai karu.
Na'am.
Ka gani? To haka shi ainihin karatu yake.
Na'am.
Sai ma amin bari wallahi.
Eh?
Sai Ibrahim Sani.
Eh.
Amin bari na ji wata rana akwai yana huɗu juma'a.
Eh.
Yace hatta huɗu wannan koyi shi a bakin malam.
Sosai ma. Sosai, sosai, ƙwarai da gaske, ƙwarai, ƙwarai. Akwai wani malami ya zo yana karantar da mu 1 2 3 4 5 ɗin nan. Da fari ma tukuna ya ce mana kun ga wa'annan, ya ce shine na larabci. Yace wa'ancan na Latin ne ko menene wanda larabawan suka ɗauka suke, ya ce ba shine larabci ba, wannan din ya ce shine namu. Sannan kuma ya gaya mana kowanne, ya ce kun ga wannan dalilin da yasa ya zama ɗaya saboda kaza, kun ga biyun nan dalilin biyun nan, kun ga ukun nan ba ga yanka uku ba, kun ga hudun nan kun ga ai gashi huɗu, duk sai da ya ware. Ya tafi da su gaba ɗaya, kowanne da ya faɗi dalilin da ya sa ma aka yi rakam ɗin shi haka. Ka gani? Saboda haka ko miye in je malami ne zai karantar ka mai da hankali sai ka ji wasu abubuwan da baka taɓa ji ba shi. Aha. Wasifatul istinja, ya ce sifan yadda ake kama ruwa. To wa yujzi fi'luhu bi ghairi niyyatin, kaji ba? Yace aikata kama ruwa din ya wadatar kusa da najasa din bi ghairi niyyatin, ba tare da niyya ba. Yanzu misali riganka najasa ya taba, ba ruwa, kace in na samu ruwa zan wanke. Kamar yadda man Tijani yake faɗa, sai zuwa gwange ya kama ka, ko da ka je ba kwale-kwale, sai ka kuma ana harbe harbe irin na daɗin nan, ba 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 ga dole za ka yi linkaya cikin ruwa, kawai kai karam karam cikin ruwa, dama ka iya ruwa, ba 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 ba, ka wuce ka tsallaka, kana tsallakawa dama ka yi alwala, za a yi sallah, kawai shiga sallan. Na tuna riga ta yanzu za ta wuce, to ba ka shiga kogi ka wuce ba? Ai shigan ka kogi ban yi niyya ba, ya wuce, dama ba sharaɗin yin niyya, in dai najasa ya gushe ko ba da niyya ba, shikenan.
Na'am.
Kaga shine ya ce menene wa yujzi filu bi ghairi niyyati, aikata shi ko ba niyya ma in dai najasin ya gushe shikenan. Wa kazalika haka nan gasulu saubin najisi, wanke tufafi mai najasa shi ma ko ba niyya in dai najasin ya gushe shikenan.
Na'am.
Wa sifatul istinja, sifan yadda ake kama ruwa shine an yabda mutum ya fara ba da gasil yadi bayan wanke hannun shi. Kaga idan mutum ya zo zai kama ruwa ba a so ya damfara hannun shi akan najasan hannun yana bushe, saboda malamai suka ce ko mata ma ka duba mana in za a kwashe tuwo haka ɗauko marmara, ba mun san marmara ba, abin da ake kwashe tuwo, in aka zo sai an jiƙa marmaran sannan ake ɗaura shi akan tuwo. Me hikiman hakan? Saboda in ka jiƙa ba zai kama tuwon ba. Amma mace bata sani ba ta ɗauko marmara a bushe tana damfara akan tuwon, tana ɗebo ainihin wannan maran, wannan mara ake cewa ko, tana ɗebowa wajen juya shi kuma sai ga ya kama, sai kaga sai dai a ɓamɓare wani tuwo, tuwon gaba ɗaya zai mammakale a jiki. To kai ma in ka zo kama ruwa an ka jiƙa hannunka, to ko da ka haɗa shi da najasa, najasan ba zai kama hannun ba tunda hannun a jike ne. Amma in yana bushe kana ɗanɓara shi kaga zai ja. Aha. Shine ya ce fa shine ba da gasili yaji bayan ya wanke hannun shi, fa ya gasilu makrajal bauli, sannan sai ya wanke mafitan fitsari. Idan mutum da ya tsugunan ya yi fitsari ya yi bayan gari, to ya fara wanke ɓangaren fitsarin tukuna. Summa yamsahu ma fil makraji, sannan bayan ya wanke wurin fitsarin sai ya goge abin da yake mafitan shi min al'azana najasa na ainihin bayan gari din, bi madarin da wani hoge, au gairi ko ni shi, au biye in bai samu abin gogewa ma ya katse da hannun shi, saboda in ka ce a to hannun zai sa najasa, mun ce farko tukuna dama mun ce sa ruwa, sannan kuma bai katse da hannun ba aka ce kawai ya damfara, ai zai bata gurin da ba najasan ma. Amma idan ya katse ya zo wankewa, kaga iya gurin najasan zai wanke. Sun mai hukka bil ardi, sannan da hannun nashi ne idan ya katse ya wanke ya goga hannun akan ƙasa, waya gasila, sannan ya wanke hannun, sun mai sanji, sannan sai ya kama ruwa din bilma'i da wannan ruwa din ya wanke da ruwa. Wai wasilu sabbahu, kuma in ya zo zai kama ruwa wajen ainihin bayan gari ya sadar da zuba ruwan, wa yastarhi qalilan, kuma ya sassaudo da duran nashi kaɗan, wai jidu arka zalika, ya sabunta gogawan wannan din biyadi da hannun shi hatta ya tanazzafa, har sai ya tsaftace gurin. Wato wannan yana nuna mana yadda mutum zai kama ruwa na bayan gari kenan. Idan ka zo ruwan kana zubawa, Hannunka yana gogawa kan inda najasan yake, sannan kuma ka ɗan sassauto da duburan da haka kana yi kana yi hatta ya tanazzafa, har sai ya tsarkaku. Shine wani malamin mu da muna yara yake cewa sai ka ji guri yana kafaka kafaka kafaka, sai ya tsarkaku ai zaka je yana ɗan ƙara, ko wannan ƙaran cewa yake kafaka kafaka.
Na'am. Na'am.
To sai ka ji hatta ya tanazzafa, sai ka ji gurin ya tsarkaku. Ka san duk abin da aka ce ya tsarkaku din, zaka ji ƙaran gurin ma da irin ainihin gogawan ya bambanta.
Na'am.
Walaysa alaihi ghuslu ma batana min al-makhrajaini, ba wajibi ne akan shi wanke abin da yayi ciki, abin da ya buya min al-makhrajaini da mafitan shi ba, a ce ka kwakulo ciki ba. Kawai in dai ka wanke iyayen da ya bayyana, ka sassauto da duba, shikenan kayi abin da aka umurce ka. Wala yustanja min rihin, ba kama ruwa daga hutu dan iska ya fita a jikin mutum, babu kama ruwa dan wannan iskan, sai dai ya fito da najasa.
Na'am.
Wa man istajmara bi salasati ahjarin, duk mutumin da yayi hoge, yayi istijmari da ainihin duwatsu guda uku, wanda ya khruju akiruhun ne ya fitar da na ƙarshen su na iya a tsaftace ba alamar najasa jiki, a jiza'ahu, kenan istijmari shi yayi. Misali mutumin da ya zo yayi tsuguno sai ya samu babu ruwa, ko kuma da ruwan ma yake shi da hoge zai yi. Dan wani malami zaka je na tsarki da ruwa aikin mata ne, namiji ai sai hoge. To kai namiji ne ka ɗauko hoge za ka yi, eh haka wani ya ce wai namiji ai sai hoge, a yaushe za ka riƙa sa ruwa ya kace mace? Tun da dama an baka zaɓi, ko da ruwan ma ba dole sai da ruwa ba, za ka iya da hoge. To ka ɗauko hoge ka zo za ka yi, to in dai hogen naka guda uku ne, ya kurju a hunna na ƙarshen ya fita na ƙiyan a tsaftace, babu alaman danshi na najasa, shikenan a jiza a ya isar mishi. Dama ai matuƙar in dai ka ɗaura ka ga najasa, to nan gaba ma mai yiwuwa akwai najasa. Amma kana ɗaurawa ka cire ka ga ba najasa, to ka ga najasa ya ƙare kenan. Amma fa wal ma'u atahar wa atyabu wa ahabbu ila al ulama. Yace amma mutum ya sa ruwa ya wanke din shine mafi tsarkakewa, shine mafi daɗi, kuma shine mafi soyuwa a wajen malamai. Dan ko ayan da Allah yake cewa fi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, mutanen Quba ba an ce manzo Allah ya tambaye su ba? A wani ruwaya suka ce in mun yi tsuguno muna wankewa da ruwa ne, kaga shine Allah ya biye su da cewa mutane masu son tsarkakewa. Wasu kuma wani ruwaya kuma ya nuna cewa mun yi hoge muna bin shi da ruwa ne. Ala ayyi halin dai da ruwa din shine har Allah ya yabe su. Yake cewa inna Allah yuhibbul mutahhirin. Wa man lam yakhruj minhu bawlun, duk mutumin da fitsari bai fito a jikin shi ba, wala gaidun bayan gari bai fito a jikin shi ba, wata wadda kawai ya zo zai alwala da hadasin dan karyawan alwala ne, au nauyin ko bacci, au li gairi zalika, ko ga wani wannan ne ma yujibu zuwa daga abin da zai iya wajabta alwala, to fala budda min gasli yadayhi, ba makawa daga wanke hannayen shi qabla dukuli ma, kafin shigar da hannayen fil ina'i cikin ƙwaryan alwala din. Wa min sunnati wudu'i, saboda karkacewar wani datti ko kuma dan ka kama ruwa ana tunanin najasa, ba wannan ba ne, kawai wanke hannu kafin shigar da shi cikin ƙwaryan alwala har kace ta abudiya kawai za ka yi ne, saboda haka aka yi umarnin ai ko da yanzu ka fito a wanka hannunka lafiya, ba a yadda ka sa hannun a cikin ruwa ba in dai za ka bi sunna. Wa min sunnati wudu, yana da cikin sunnonin alwala ghusl yadayn, wanke hannaye qabla dukuli ma fil ina'i, kafin shigar da hannayen cikin ƙwaryan alwala din. Wal madmadatu, kurkuran baki, wal istinshaqu, da shakan ruwa, wal istinsaru, da fashewa, wa masul uzunaini, da shafan kunnuwa, sunnatu, wannan duka sunna ne. Wa baki sauran aikin kuma faridatun, farilla ne. Wa man qama ila wudu'in kum Alhamdulillah.
Na'am.
Wannan bayan ba mai kama ne ba.
Wanne?
Yake fala.